Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu muka sami wani bidiyo wanda za mu bayyana muku yadda masu ƙwacen waya suke amfani da wuƙa suke yankar mutum, sannan su ƙwace mai a daidaita sahu ko kuma ƙwacen waya. Kamar yadda dai za mu nuna muku yadda suka yi wa wani mai adaidaita sahu, kuma Allah ya bawa rundunar 'yan sanda ta jihar Kano damar da kuma iko na kama waɗannan matasa waɗanda suka yi amfani da muggan makamai, kamar yadda za mu nuna muku. Amma kafin nuna muku wannan bidiyo, ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha, to fa dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Sannan kuma idan kuna so ku yi shari'a ta adalci, sai kun kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshen shi domin tabbatar da abin da ya faru na haƙiƙa. Wannan al'amari dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a jihar ta Kano, inda za ka ji an ce an yi ƙwacen waya, inda za ka ga an tare titi sukutum da guda, duk motar da ta zo ko a daidaita sahu za a tare da muggan makamai a yi ƙwace kuma a yi gaba. Wannan al'amari dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kafin dai mu bayyana muku wannan bidiyo, wanda ya kamata mu gaya muku cewar ku nutsu cikin nutsuwa ku kalli wannan bidiyo, ku yi shari'a ta adalci ta hanyar yi mana comment da faɗin ra'ayinku akan waɗannan al'amura da ke faruwa a jihar Kano. Kai tsaye, idan kun shirya, ku ƙara gyara zama, ga wannan bidiyon nan, ku kalle shi cikin nutsuwa domin ku tantance irin shari'ar da za ku yi ta adalci. Ga dai bidiyon nan, ku kalla.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da Nagari na Kowa, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano, Ubangiji Allah ya bamu nasara. Waɗannan matasa da kuke gani, mun samu kira na gaggawa ranar Asabar 21 ga watan 8 na wannan shekara ta 2021 akan cewa wasu 'yan fashi da makami sun tare wani matashi mai adaidaita sahu, wanda sun caka masa wuka kuma suna yunkurin guduwa da adaidaita sahun nasa. Wannan ce ta sa kwamishina ya tura dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Dala, CSP Mansur Idris, tare da basu umarnin lalle lalle a hanzarta kamo waɗannan ɓata gari, wanda Allah ya bamu nasara 'yan sandan suka kamo su, wanda ga su. To, a daidai lokacin suna yunkurin guduwa sun yanki shi kansa, wato mai adaidaita sahu, wanda bayan sun yanke shi muka yi yunkuri aka ɗauke shi da gaggawa aka kai shi babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, wanda ya likita ya duba shi. To, ga dai matashin da inda aka yanke shi, wanda ga shi ma wato har an yi masa ɗinki. To, ba mu labari me ya faru?
Daga Goron Dutse suka tare suka ce mun Ƙofar Ruwa.
Na?
Daga Goron Dutse suka tare suka ce mun Ƙofar Ruwa. Kafin a ƙaraso Ƙofar Ruwa suka ce mun ka samu.
Na'am.
Ɗaya daga cikin su ya ɗauko wuƙa ya ɗora mun a wuya. Ya ce in ba da kuɗin da na yi da makullin mashin. To shi kuma wanda ya ɗora mun na yi yunƙurin ma na riƙo hannun zan riƙe na ƙwace wuƙar.
Na'am.
To shi kuma wancan ya zo ya caka mun wuƙa a ciki. Na riƙe wajen ina ta ihu.
To, alhamdulillah, yanzu ya jikin naka?
A da sauƙi gaskiya.
To, ya ka ji da kaga sun zo hannu?
A gaskiya na ji daɗi.
Na?
Na ji daɗi.
To, alhamdulillah. Kamar yadda kuka ji, ga raunin da ya yi masa, wanda alhamdulillah ya fara samun sauƙi. To, su kuma ga su ɗaya bayan ɗaya, wato za ku ji daga bakinsu. To, me sunanka?
Sunana Baffa Sani.
Ina jinka da ƙarfi.
Sunana Baffa Sani.
Shekarunka nawa?
Kaduna 20.
A ina kake da zama?
Makafin Dala.
To, ga ka a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Ba mu labarin me kai.
E, mun tare wannan mai ɗan sahu ne, da muka tare shi mun hau mashin ɗinsa. To da muka hau mashin ɗinsa kuma mun tambaye shi ya ba mu kuɗin jikinsa. Bai ba mu ba, shine muka buga mai wuƙa ya mana ihun ɓarayi muka gudu.
To, daga ganin bakinka akwai alamun abubuwan da kake ɗan busa, da me da me kake sha?
Sigari kawai nake sha da wiwi.
Na?
Sigari da wiwi.
Me sunanka?
Mukutar Usaini.
Na'am?
Mukutar Usaini.
Shekaru?
20.
A ina kake da zama?
Makafin Dala.
To ga ka a Bompai hedikwatar 'yan sanda. Ba mu labarin me kai kuma ga wayoyi a hannunka.
Mai adaidaita sahu muka tare, muka ce ba mu kuɗi. Da ya ba mu shine aka buga muka buga mai wuƙa. Ya sa mana ihun ɓarayi shine aka kama mu.
To wannan wayoyin da nake gani a hannunka mu gansu. Na waye?
Namu ne.
Su a ina kuka same su?
Siya muka yi da kuɗin mu.
To ba mu labarin irin wannan tara da sau da kuke kuna ƙwace. Kun yi ya kai kamar sau nawa?
Gaskiya har ga Allah tsautsayi ne, wannan ne karo na farko. Shine muka fara yin sa.
Kai da me da me kake sha?
Sigari kawai nake sha.
To karo na farko amma har a yi amfani da wuƙa ana ƙoƙarin kisa?
Tsautsayi ne.
Kai ba mu gaskiya to.
Wallahi yallaɓai, wannan shine karo na farko, ba mu taɓa yi ba wallahi. Amma muna neman afuwa.
To nadama fa?
Nadama mun yi nadama insha Allah kuma mun daina.
Kai fa akwai wata nadama?
Gaskiya yallaɓai na daɗe da yin nadama. Tunda kowa muna duk muna da sana'ar mu yallaɓai.
Me sana'anka?
Ni kasuwa nake zuwa, da ko nake yi. Kuma ba wani abu ne ya taso min na rashin kuɗi ba. Wai da ya sa ni wannan abun kawai tsautsayi ne yallaɓai.
Ba da gani idan ka kamar ma kai bata ma gama sakin ka ba.
Wallahi kawai.
To me yasa wai ba kwa yin nadama wai sai kun zo hannun 'yan sanda?
Tun a can wallahi ne nadama yallaɓai.
Oke, tun kafin ka zo wurin 'yan sanda?
Kawai zuciya ce, tsautsayi ne kawai.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, kama waɗannan ɓata gari dai ba ƙaramin nasara ba ne, wanda duk da haka mun ɗauke su mun kai su asibiti wato domin likita ya duba lafiyarsu. Yanzu haka dai suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su wato a gaban kotu da waɗannan manyan laifuka da suka yi na fashi da makami da kuma wannan yunkuri na neman kisan kai. Saboda ganin inda suka caka masa wannan wuka, kai ka san cewa dama ba wai an nema ya zauna, an nema ransa ne ma gaba ɗaya. To Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya kare mu. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano na gudunmawa da kuke bamu da haɗin kai da ake bamu. Kowane lokaci muna ƙara kira kada a ɗau doka a hannu, duk abin da aka gani a yi ƙoƙari a sanar da jami'an tsaro wanda suka kira mu, kuma muna godiya. Sannan ga nambar waya zan ƙara bada ita. Waɗannan lambobin waya duk inda aka ga wani motsi ko hanzari da ba a yarda da shi ba, musamman na irin waɗannan ɓata gari ko suna neman haɗuwa a wani wurin ko suna shaye-shaye, a yi ƙoƙari a sanar da mu insha Allahu. Kamar yadda mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI na garin na kowa ya bada umarni, za a ga mu wato kankace kwabo. Wannan lambobi su ne kamar haka: akwai 08032419754 da kuma 08123821575. Muna godiya a kowane lokaci da irin haɗin kai da kuke bamu.